Acin mai sana'a.
To wallahi tallahi barin gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi. Kullun ruɗin duniya, kullun abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku ruɗu, babu lissafi, babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim, suna ina? Da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka, zaki samu ɗaukaka. Kullun ƙuruciya ki ake gani, kullun ana miki ruɗin duniya, wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciyar ku ake gani. Daga nan shikenan sai ƙungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfaninnika. Daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi, ana yi muku ruɗu. Bayan tallan kamfaninnika, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayinku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi wa ba, ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki ƴan uwanki ba, kuma guri yana ƙure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Illuminatis, su ƙungiyoyin nan da za ku riƙa ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a riƙa turo muku da kuɗi, kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana ƙure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan, je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciyar ki kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani, kina jin daɗin su, ayi ba wani abu ba ne. To a sannu za ki cinye kuɗin. Kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin a'a, akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san sanda zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tas ba, kuma sai a zo ba fim ɗin, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila, shikenan sai a aiko babanku ba yi da lafiya, ko babanki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba, kin ya da yan uwanki ki. Shikenan ana nan ana nan ana nan, ba wani abu da zai kare miki. Tsufa ya zo miki, ƙarshe ki fara tsince tsince ko ki fara haukacewa, ki dawo shaye shaye. Shikenan rayuwa ta lalace. Gashi baki da yaya, ana cikin wannan rayuwar kina tunanin fim, kuma fim ya zo ya ƙare. Ƙarya ce. Duk abin da baka kama Allah ba, babu inda zaka je. Mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shekaran jiya. Yan mata nawa ne suka zo industry suka gama yayin su? Wata har ta gama yayin ta na industry, wallahi ko a ja'in ba ta da fili. Gashi ta mallaki kuɗaɗen, kuma gashi sun tafi a banza, kin zo a banza, taital bataiti. Don haka in kun ji, kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu ma ba wayan mu ba ne, ba iyawan mu bace. Allah ya datar da mu. In dan fim ne, ku yi ta shigowa, ga fim nan, ku yi ta shigowa. Daraktocin ma kuma suna nan, artist ɗin ma suna nan, producer ma suna nan, sai ku zo.
Gaskiya Saliha, kin bani kunya, kin kuma bani mamaki. A ce daga yin aure ba a wani jima ba har kin kaso auren kin fito. To ina amfanin shi, ina ribar shi a haka?
To me ya amfanin aure na? Ba dole in kaso irin aure na ba, kullum miji baya na, kullum miji yana tafiya. Na gaji wallahi, shi yasa na ce wannan aure bai da amfani, kar in zo in fada wani hali, kar in fara wani tunani mara kyau.
Allah rufa asiri.
Taɓeja. Ai gwanda gwanda, wallahi gwanda mijinki. Ni nawa mijin in na gaya miki kullum gashi a gida bai da aikin yi, kullum gashi nan yana na ni'ima mace kawai. Ni da zai rabu da ni ma wallahi na bar ma in matan titi. Wannan irin auren.
Asiya, Allah ya la'anci fa dukkan macen da take tona wa mijinta asiri. Bai kamata ba.
To ke mai ruwanki? Matan aure suna magana kina sa baki. Mijina ɗan ƙauye ne. Ga kuna ganin shi kullum da shiga ya sha kaya yadda ka san wani ɗan birni, amma ba abin da ya iya, da ƙiƙi ne. A kullum fa sai na koya masa abu sannan yake iya yi. Kuma ga abun haushin ma, shi ya ma yi auren amma bai san yadda ake yi da matar ba. A yau in na koya mishi abu, gobe sai na sake koya masa kafin ya yi.
Fatima! Ke Fatima! Fatima! Fatima. Buɗe fuskarki.
Me?
Daga niƙab ɗinki.
Baka da hannu ma kenan.
Yadda ka gani sai ba, haka Fatima take. Yadda ka san an tsaga kara, kamanninsa ɗaya, komai da komai ba bambanci. Yadda ka san yan biyu fa? Tsayi, duhu, komai babu abin da Allah ya rage su a tsakaninsu.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Tasha tasha. Ya ne? Normal wallahi.
Ya yau ne?
Wallahi steady ba. Wallahi ni ne da kaina zo tare da
Baba, wannan ai irin hannu na ce.
Eh to ai kai ka san abincin bros ai na bros ne ba. Ah, kai me za a fasa to? Ai abincin bros na bros ne.
Ka ce za mu gaisa da mama, na ga ban ganta.
Eh, kin gane? Mama ta dan shiga makota ne, amma yanzu nan za ta dawo. So za ki iya shiga ciki ki jira ta.
Dan huta.
Eh, Kasha, Allah dan shiga ka bata saƙon nan.
Ba a bata masauki.
Aka bata masauki.
Mama za ta shigo.
Ah. Kai. Ah.
Ya aka yi ne?
Kasha.
Haba.
Ya ka rufe.
To ai dole ka dubi wannan.
Kai. Dan jira ina zuwa.
A dole zan jira ka yi. Dole zan jira ka.
Ya, rana mu dan shiga ciki za mu dan yi.
Dan ƙarasa magana ba. Sai.
Eh.
A'a. Ni na ka fito kenan.
Eh wallahi.
An yi magana kenan.
Ai ka bari ya.
Eh.
Mama zan na raka ce.
Ki za ka raka ta?
Eh wallahi.
Shikenan baya.
Ka ba ni lamban ka.
Ok, nan ma na kike so? A to baya wasa ki kamata nan ma na kawai. Ai da riga zama ɗaya yanzu.
Shikenan ba matsala zan ba ta.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Waye ne?
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole.
Ya ka tsaya a nan maimakon ka shiga sai ka ce wani bako.
Au, kai kuma kana ka sallama kenan yanzu.
Ba gane ba ne mu wallahi ina cikin matsala ne.
Matsala kuma? To akwai wata matsala ne wacce Khalil ya gaya min cewa ka sa Fatima a ciki?
Nan ba da Allah.
An yi mini ban so shi ba, iyayena.
Darajar ku ce na martaba.
Fatima ciki ne da ita.
To ka ce abu yayi daidai. Amaryar mu ta samu juna biyu.
Kai, ba ciki na ba ne.
Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Ina tsaka mai wuya.
Amma wallahi ko in banda tare da kai muka sauka. Kuma sai ina tunanin cewa bokon da kake ta kwashi ma duka su. Ta ya za a yi mace kamila irin wannan na tsatsiya mai tsoron Allah tana jifanta da mugayen kalamai irin wannan?
Ni fa ban taɓa ganin fuskar Fatima ba. Ballantana ma in taɓa mata hannu har ka ce ta yi ciki. Can wajen yawon iskancin da daidai ta ɗauka.
Amma ina tunanin yadda aka ƙwaƙwalwa ka ta samu. Yanzu ka san me zai faru? Tana ina?
Tana ciki. Gidan na ya zama yadda ka san filin yaƙi.
To ka bari za mu zo da Khalil anjima. Sai mu bincika ji me yake faruwa.
Kai, ni ba sakin Fatima zai.
Saki? To wallahi tallahi ka saki matan nan taka. Za ka yi ka dai gaya maka.
Ban gane ba. Wai tsaya, ku kuka aura min ita? Ya kuke so ku haukata ni ne? Sai ka ce dole. Ya ga nan suke so su.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Wai cinyewa dai? Lallai ku yau abincin ki ya kare daga gidan nan. Dole in sake ki.
Ya kasa, na kasa nawa, ya kasa nawa.
Da ake noma daidai wa.
Baba, akwai labari.
Baba, wannan yarinya mace kwai ce.
Lale mana wannan tukunna, lale mana ita.
Baya, baya.
Lale mana shi. Baba,
ni kan kasan cewa ka haɗa kanka da kanka. Kuje na ina mu je.
Yawa.
Amma ka san gurin ka na zo ko?
To sai me ya faru kuma?
Sai me ya faru?
Eh.
Sai ciki nake da shi.
Baba, ka ƙara kenan.
An daɗa.
Da ke ma kin bala'i kenan ko? Sannu.
Wai na ga baka damu ba ne ina magana.
Damuwa a nan wajen?
Damuwa? Yarinya ake kika ga damuwa wallahi. Ya za a yi damu? Kai, yanzu ka gane? Bari in duba ma yarinyar nan. Kina ji? In dai magana ciki ne. Ba ki da damuwa. Mu je ciki, akwai maganin da zan baki. Kina sha wallahi.
A'a, ni ba zan sha magani ba saboda na ji an ce an sha magani ana mutuwa, ni ina tsoro.
A'a, irin mutuwa ke wannan maganin fa namu ne special one. In na baki maganin nan kina sha zai tafi. Tabbata kuwa. Ta yaya za in baki abin da za ki sha ki mutu?
Da ni ka san tsoron mutuwa ne.
Kika mutu ai sai mu shiga uku. Ya mu je mu je mu je mu je mu je baki magani. Agi, bari ba ta magani.
Ka bata magani.
Je kasa.
A je kasa.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba. Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata?
Allah kala wallahi.
Kana kawo wani dage sigarai ne, ko ne yau maka so in cinye wayan naka ne?
Ha, wannan wai sai dai ai ba ta cinye ba. Wallahi kun ka cinye ne ya kawo mana wani.
Haka ne ka saba bari.
Ya, kai, ina so mu ɗan yi magana. Ina so kuma zama kowa ya ji.
Kai ka dawo da wannan ba wani Hausa yake ji ba. Mai jin Hausan yana waje.
Wai kana ga gaba ɗaya ko kaɗan baka dawo bane.
Damuwa ne. Na yi sata ne ko na ci bashi?
A'a, babu ko ɗaya. Amma maganar Safwan da matar shi mana.
Ka ce mun yan wasa.
Yan wasa kuma? Ban gane ba kuma.
Ai yadda nake gani na shiru ne kawai. Lokacin da maka. Yau wata 3 kenan da na san Safwan ba ƙaramin wawa shashasha ba.
Kana ta jujjuya magana, ka ƙi kan magana yadda zan gane.
Ka shige ji?
Eh, ina jin ka.
Fatima. Fatima. Wai da gaske ne kina da ciki?
Eh? Me kace?
Elmina ita ce Fatima.
Ban gane ba, ɗan mai mu.
Elmina budurwar Safwan ita ce Fatima matar shi.
Elmina ita ce Fatima matar shi. Haka ne fa, saboda ya mai Elmina fyaɗe, amma Fatima take da ciki. To amma kai ka san da haka kuma shine baka gaya mai ba, kuma ni ma baka gaya ba.
Ba gaya muku kan cizon sama ne.
To yanzu tashi za ka yi je gida.
Wa. Kai ka san kalli bai taɓa hankali ba inda zan je alƙawari.
Wai ka manta da wa kake ne? Ai wallahi tunda na ce eh, eh, ina nufin aje din ne kawai gidan nake.
Anti? Wai dama irin wa'innan ƙazantar labarin da suke faruwa da Fati kenan shine tintini baki gaya mana ba sai yanzu?
Wallahi abin da ke faruwa kenan. Amma insha Allah yau ɗin nan za mu kai ƙarshen wannan abubuwan da ke faruwa.
Kina ma magana yanzu, ai daga nan ko ina ba za mu taka ba, gidanta za mu tafi mu je mu.
Dan musun ka ya san yawa yana.
Kai, ai wallahi sai ka je. Idan ba mu je gidan nan ba za a samu matsala. Ka san me yake gaya min ne? Sakin ta ba zai yi yau ba.
Saki? Gaskiya in dai ko maganar saki ne ya kamata mu.
Na gaya maka, na gaya mashi idan ya sake aikata wannan wallahi zai gamshi.
Lalle zai tafka babban kuskure zai
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ga takardar ki.
Me zan yi da shi?
Ba zan iya zama da karuwa ba, sannan kuma wannan ɗan ki je ki nemi uban shi.
Sai ka bari idan na haihu ka sake ni.
Na ce ki karɓa.
Kaga, ni malam ka tsaya min a kai. Takarda kuma sai ka kai ma wanda ya auro maka ne.
To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Tashi ki ban min gida.
Ya kake ne kamar wani mahaukaci?
Ai haukaci nake nuna miki.
Gaskiya na ga alama.
Ni kike cewa mahaukaci?
Ba.
Na sake ki! Na sake ki! Na sake ki!
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna Elmina!
Fatima.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Elmina! Elmina! Elmina ki tashi!
Da kai zan zauna masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Da kai zan zauna masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata.
To akwai wani channel da nake son muku talla mai suna Usman Fasaha TV a YouTube. Usman Fasaha TV mutum ne da yake da ilimi da ya danganci sanin abubuwan da ya shafi intanet da kuma waya da kuma sauransu. Misali a ce yadda za ka kare hanyar wayanka daga hackers, yadda za ka kare yadda za ka kalli YouTube kyauta, yadda za ka yi WhatsApp kyauta, yadda za ka gano wayanka da aka sace shekara kaza da ya wuce, yadda za ka yi ka gano budurwarka in tana waya da wani ko tana chatting da wani, yadda za ka kalli bidiyon wani bidiyo a wayan wani ko yana nesa. To Usman Fasaha duk yana koyar da irin wannan abun a channel ɗin shi. Ku yi searching Usman Fasaha a YouTube, ku yi subscribing ɗin shi Usman Fasaha. Yauwa, sannan ku yi subscribing, ku yi danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in ya saki bidiyo za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Na gode, na gode, na ku mazaje ne. To wannan shahararren channel ɗin da muke mu kawo muku karatun yara, na san da yawa mutane saboda lockdown da sauransu, irin coronavirus da sauransu, mun ɗalibanmu gabaki ɗaya suna gida, yaranmu. To kan ku manta fa ana karantarwa a internet, yawa, musamman a YouTube akwai wani channel mai suna Makarantar Yara. Za ku ga mun rubuta a jikin screen. Kun gane Makarantar Yara. Ku je YouTube channel ku yi searching Makarantar Yara, sannan ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki karatun yara za ku iya kallo, sannan kuma ku nuna wa yaranku kai tsaye, yawa, karatun addini ko? Mun gode. Naku mazaje ne, ke kuma ba mu dan magana da ake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so in janyo hankalin yan uwa akan kallon channel ɗin mai albarka, wato Makarantar Yara. Kallon Makarantar Yara, akwai karuwa a cikin shi sosai.
Bayan kun kalla, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna subscribe ta yadda in an saki bidiyon za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Mazaji wanda aka fi sani da Malam Hudu. To akwai wani shahararren channel da muke son mu tallata muku mai suna Mohad MD TV. Mohad MD TV. Yawwa, za ku ga sunan a jikin screen. Ku je ku yi subscribe channel ne da ake yin abubuwan da ya danganci technology da sauransu duka, kuma ana yin shi ne da Hausa da Turanci. Ku je ku yi subscribe domin ku koyi abubuwa da za ku iya yi ba tare da kun tambaya ba. Na gode, na gode, naku mazaje ne Malam Hudu.
To, Usi. To alhamdulillah, gashi muna episode ƙarshe, episode 10, za mu kulle wannan, za mu tafi season 2 in Allah ya so ya yadda. To me za ka iya cewa kuma viewers namu da fans namu ga baki ɗayansu?
Masha Allah, kun san ni dai behind the scene ne ina zuba. Dan sai ya ga minti 8 ɗin nan. To assalamu alaikum jama'a, barkanku dai, sunana Usman Idris Umar Madobi. Wanda aka sani da Usi Madobi, sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau wanda ya fito a matsayin Safwan.
Da Allah wani kunna mana fankan nan ba.
Alhamdulillah mun kawo ƙarshen season 1 duk da irin gwagwarmayar da aka sha, akwai challenges da yawa, ba kuɗi, ba lafiya, kaza kaza haka. Producers za su yi ƙoƙari su san yadda aka yi dole aka fita. Kuma tun farkon season ɗin nan mun tsaye da rana wacce za mu dinga saki. To alhamdulillah ba mu samu mun yi skipping ko rana ɗaya ba, mun sa su daki daki daki, wani mu gama shan wuya mu saki a ɗuɗɗura wa ubanmu ashar, wani mu saki a ce ba mu yi daidai ba, wani mu yi a yaba. Haka dai alhamdulillah muka yi, kuma ba mu sauka a layi ba, muka ci gaba da bin script har muka zo ƙarshen wannan fim ɗin. So abinda nake so kawai in ga masoya shine za mu dan je, za mu dan ba da interval yanzu saboda mun gama season 1. Za mu je, ina ga hutun, ban sani ba dai, shi producer ne zai deciding. Daga nan za mu dawo kuma da zafin mu. Sannan kuma 2 ɗin nan da kuke gani fa yanzu aka fara. Ina karanta comment ina ji mutane suna cewa a buɗe fuska, a buɗe fuska, a yi me, a yi me, haka dai kowa yana tunanin abin da zai faru. So idan ya faru za ku iya ganin wani abu surprise.
To alhamdulillah, muna godiya dai ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu mataki na ƙarshen wannan aiki na episode season 1. Mun gama season 1 lafiya kalau, duk da dai an dan samu gajiyoyi haka, hawa an sun dan yi rashin lafiya kamar irin su Safwan, Elmina, Khalil, duk sun dan samu rashin lafiya, da kuma Kasha shugaban samari kenan wanda suke zaga da 'yan mata ta ko'ina, duk sun samu abun nan. To alhamdulillahi abin yayi normal, mun gama lafiya lau, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ainihin Episode season 2. In Allah ya yarda, ku ci gaba da bibiyan mu a channelolin mu gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To alhamdulillahi, wannan kamfani namu mai albarka mai suna Kacalla Investment.
Kacalla da gudu kenan.
Yanzu muka fara fina-finai masu kyau. Insha Allah, kun ga alama ne. Insha Allah, yanzu haka akwai wani fim da muke ƙoƙarin yi mai suna Ruhin Tausayi. Insha Allah.
Wanda za mu wannan sarkin dariyar nan.
Sannan kuma fim ɗinmu mai suna Jinin Masoya, insha Allah shi ma zai ci gaba. Yanzu Ruhin Tausayin nan shi ma za mu yi. Kasancewa yanzu mun gama episode 1, mun gama season 1 ko?
Wai da gaske ruwa ake?
A Sirrin Kyau. Yanayin sunan fina-finan mu ma kun san cewa akwai wannan, mun yi Jinin Masoya, kun ji sunan da daɗi, muka yi Sirrin Kyau, yanzu za mu yi Ruhin Tausayi. Kacalla Investment gaskiya insha Allah in dai fina-finai ne irin waɗannan yanzu muka fara. Ina godiya ga mutanenmu musamman Isha Sharif wanda Ta ba mu gudunmuwa sosai a wannan
A gaskiya kam. 70%.
Yawa. Kusan 70%. Yawa. Muna godiya ga babban executive producer ɗinmu Aminu Isa Kacalla. Yawa. Da kuma
Antinmu Hajiya Anti Rabi Umar.
Yawa.
Maman Adnan.
Maman Adnan. Ita tana taimaka mana sosai wajen dafa mana abinci.
Ta ko ina ma dai.
Yawa.
Musamman wurin jollof ɗin taliya.
Yanzu da kuma ma sai kuma me ma zan ce?
Akwai daraktan mu wato Usman Afala.
Usman Afala.
Afala.
Kun ga wannan daraktan da kake gani, abin da yasa yanzu ba zan sake shi da wuri ba saboda akwai manyan fina-finai da nake son yawan directing.
Afala
To gaskiya yanzu ban san, na fi son duk fim ɗin da zai yi directing gaskiya ya kasance babban fim ne. Ku ba shi ƙananan fim gaskiya. Usman Afala shine daraktan Sirrin Kyau.
Mu a fim ɗin Sirrin Kyau.
Sannan kuma mu a fim ɗin
Wayo babana, wai abin ya zo kaina ne?
Wa ke son nan ban shi?
Na ga kai, mu je mana kai, ina da magana ɗaya.
070.
Wallahi ki haddace ki faɗi.
Yawwa.
To wannan da kuke kallo, to shi ban san ma ko wane ne shi ba. Eh, amma tukunna tukunna wata tambaya ma, wai a cikin wannan tun da aka fara wannan fim Sirrin Kyau, mai za ka iya cewa, me za ka iya tunawa da shi a cikin wannan?
Eh, abin da na zan iya tunawa da shi ko kuma in ce sinasinan da suka fi min kyau a Sirrin Kyau. Ku ya ba corona bane. Sinasinan da suka fi min kyau a fim ɗin Sirrin Kyau. Ɗaya shine scene ɗin da na rubuta da hannuna, episode 4. Zai gan cewa sun ce episode 4 bai yi daɗi ba. Amma dai gaskiya ni na fi son episode ɗin saboda ni na rubuta shi da hannuna, ni da director. Saboda lokacin su marubutan sun yi fushi, sai na kama musu hotel, na ce kowa ya je ya huta, na gaji da rubutunsu.
Ma'ana kana nufin dai marubutan dai ba ɗaya bane ba.
Shi matsalar kawai rubutun za ku ga comedy ya fi yawa ne a ciki. Saboda kun san ni comedian ne.
Gaskiya ne.
Yawa. Abin da aka samu kenan, kun san ni ko ina ba zan daina yin comedy ba.
A bala an zo ganka.
To menene ya fi baka haushi a cikin wannan?
Abin da ya fi bani haushi a fim ɗin Sirrin Kyau shine wani sa'in ina son a yi rubutu low budget saboda yawanci mutane da suka bada talla ba. To marubutan mafi akasari sai su rubuta za a ci kaza, sai in mai da shi kwai. To za a ci, an ce za a ci kaza, in na mai da shi kwai ai na yi ƙoƙari. Sai a ce za a ci shinkafa, sai in mai da shi dambu. To duk irin wani abubuwan suka dinga bani wahala. Sannan wani sa'in zan yi abinci su ce ba nama. Duk da kasancewa a episode mun fita location ya kai su, mun fita a episode 10 mun fita location kusan su 14.
To shikenan, kada mu ja ɗan kallo da mai sauraro.
Za mu yi magana mana.
Ina jin ka. Ai
Saboda yawanci akwai episode ɗin da kwana 2 muke yi. Yawa, kwana 2 muke yi episode ɗin. Yawanci to
Wanda ya yi sauƙi kenan.
To yanzu tambayar da zan yi maka, menene ba za ka taɓa manta da shi ba wanda ya baka haushi, wanda har ko da yaushe in kana kallon fim ɗin za ka tuna da shi?
Yawwa, to sannan kuma faɗi abin da ya burge ni. Ni abin da ya fi burge ni, abin da ya fi bani haushi a Sirrin Kyau shine yanda har na gama episode ga Woza can a TV.
Yau abin da ya fi bani haushi wanda har na gama episode, abin da ya fi bani haushi wanda har na gama episode season 1, views ina bai kai ba episode ina da ya kai miliyan 1. Shine kawai abin da ya fi bani haushi. Sannan abun da ya burge ni a Sirrin Kyau, wani zagi da wani ya ɗaɗɗar mamun. To abin da ya sa zagin nan ya burge ni, saboda na san cewa fim ɗin yayi daɗi kenan. Kuma an mai abin da yake tunanin kai in ba kowa ba ne zai kalli fim ai yayi zagi saboda yana son ya ga ƙarshe, sai wanda aka riƙe. Yawa, na gode, kawai abin da zan iya cewa kenan.
Ya tashi a idan ki.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Sani Kasha, wanda ya fito a matsayin Kasha, wato na mamajan nan a cikin shirin Sirrin Kyau. To abokina, Allah barka, Allah
barka. Bari gaya muku abin da nake so game da wannan bawan Allah.
Baya lalacewa har abada.
Kasha da kuke gani, ba series da baya, ba role din da baya hawa. A wannan fim din da muka yi, an sashi a matsayin na mamajan mayan mata, sannan kuma kusan comedian comedian haka. So idan ya fito a asalin comedian, za ku yi mamaki role din da zai taka. Idan ya fito a role din soyayya, za ku yi mamaki. Mutum ne wanda ba mu da haufi da shi tun lokacin da muka taso. Kawai sai dai a ce Kasha fito a matsayin kaza, zai fito a ustaz, zai fito a komai. To duk yadda ya ga dama yana fitowa. Mutumin nan actor ne, asalin irin actor nan. In za ka yi comparing din shi, ina ga sai dai in ce za ka iya haɗa shi da irin su Shah Rukh Khan ko kuma irin su
Hrithik Roshan.
Irin su Adamu Zango, kun gane? Saboda zangon nan wani kuke gani shi ma maye ne, kun gane? So shi ma dai gashi nan kuna ganin shi nan yanzu. To dai
Nan akwai katon da shi, nan akwai nashi.
Ba ka gida mun da ita.
To jama'a, mun gode Allah, ci gaba da mu. Kamar yadda muka kawo muku wannan season 1 ɗin successfully, to insha Allah haka za mu ci gaba da baku abin da kuke buƙata. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar mu tare.
A ɗauki an tara kila za mu yi mai.
Thank you.
Ba na ce ka rabu da ni ba?
A je a aiwatar da abin da na faɗa kawai.
Idan har ba za ka iya taimaka min da abin da ke damun zuciyana ba, ka bar ni kawai.
Rugin masoya, rugin masoya, ne miki
Ni fa da kuka gani nan, soyayya in dai ba ta Allah da ma'aikinsa ba, to ba wata soyayya da zan sake ba wani ɗan adam shawara.
Me yasa ka tsane ni? Me yasa zuciyarka ta tsane ni? Me yasa ka daina so na?
Ita soyayya ana yin ta ne bisa yarjejeniyar zuciyoyi guda biyu.
Ban gane ba, me yake nufi? Kina nufin kin daina sona?
Soyayyan nan dai guda ɗaya ce tak. Wallahi in mutum ya ce yana son ki, yana son ki.
Rugin masoya, rugin masoya.
Ina so ka sani, in har baka rabu da ni ba, sai na yi ajalinka kamar yadda kai ma kai yunkurin ajalina a baya.
Ka kiyaye da abin da za ka yi.
Ka yi min kurman zance, ban gane abin da kake nufi ba.
Ke!
Ne miki alkawari ba zan saba ba. Rugin masoya, rugin masoya.
Mu za ka gaya soyayya? Mutumin ne da a Indiya shekara ta kusan 40. L, low cost. O, obligation. V, vegetarian emphasize. E, ingredient independent.
Zan iya kashe kaina idan har kika yi yunƙurin aikata haka.
Yanzu na tabbatar, Faisal, maza ba su da imani, ba su da tausayi. Kuma a cikin mazan ma kai tsinanne ne.
Ɗauko min zuciyar shi a bani a nuna sai yadda na ce.
Zan barki da ciwon da yake damun ki a cikin zuciyarki.
To in dai so ne zai zama ajalinki, ka saka wa zuciyata ciwon da ba za ta taɓa warkewa ba.
Dole ka bi ni mu je.
Likey.